An turo min wani bidiyo da wani bawan Allah ya yi wanda yake akan wani karatu da ni a mambarin Juma'a na fatawa wani babba daga cikin manyan malamai na Najeriya wanda sananne ne. Ban cika son in kama suna ba in ba dole ba, saboda wurin karatu da wurin mai da martani ba wurin cin mutunci ba ne, wurin ladabi na da da'a da bi abin nan bi ka'ida ta mai da martani. To akan wannan bawan Allah da ya ce ainihin wanda ya ce annabi bai san gaibi ba, to ya ce annabi bai san Allah ba. Ni ce wannan magana ta yi nauyi, ban ci zarafin shi ba, ban yi mai ƙazahi ba, abinda ya faɗa shi na faɗa. Domin ni na san mutum bai da kyau ya ci zarafin wani daga cikin ɗalibai ko malami. Matuƙar ya faɗa abin da ya faɗa to babu cin zarafi ciki. Matuƙar ya mai nasiha, in ma ba haka ba sai ya walwale. To sai ni ji an kawo min na saurara, sai ni rasa ma ni wanda zan fassara matsalar. Saboda abin da ya sa ni rasa wanda zan kama matsalar. Abin in ka saurari sai a ga cin mutunci, cin mutunci. In kuma ka duba jahilci, jahilci. In kuma ka duba hauragiya dambala. Sai ruwan da gemin mutum, ni ruwan da rawanin mutum, ana hujja da hujja ne. In kai Allah bai kaddara ka aje gemi ba, ka gane ka sassabe abinka, to sai ka ce wani bai ajiyewa kuma. Ka ga bai ba wannan. Kaga wanzu kana matsala da gemi ne, kuma gemi an san matsayinsa a musulunci. To duka na tattara duk abin da ya yi, sai na ga wanga ma mutum ba abin cewa a tsaya a wahal da kai bane, domin ya ba kai ne amsa da kai ne. Wuri biyu duk abin da ya yi sai zan bai tsaya ya yi tunani ya hangi wajen goshi in ka mai da martani da hushi, kai wa hushi duk takaicinka an taɓi wannan malamin, ko ba taɓi ne na an kai ba, ba a taɓe shi ba, a ji mutuncin shi ba. To mai da martani da kai da fushi, to shi yasa dole ka samu matsala. Bari dokan ma ƙabiya guda kuma, don Allah malamai masu ilimi, mu jahilai ne yanzu muke karatu. Don Allah su yi hukunci. Ya yarda da hadisai, hadisin da aka gaddama tsakanin Nana Aisha da Abdullahi bin Abbas. Aisha ta ce, kwabba ka labarin annabi ya ga Allah, ya ƙirƙar ya jingina ma Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, annabi ya ga Allah. Ya ce to su sun ɗauki ɓangaren da annabi ya ga Allah. Ka san nan akwai gaddama mai zayi wurin, in ma ka dubi jami'ar akamu na tafsiri Imamu Qurtubi za ka ga wannan. To mun ɗauki ka ɓangaren da kun ka ɗauka, kuma abin da kun ka ɗauki ɓangaren Abdullahi bin Abbas suna da hadafi a kai. Domin idan aka yadda an san gaibu, to za a kai shehunan su ma sun san gaibu. Ka ji matsalar da a wurin turbuɗi, don haka dole duk bala'in da za a yi sai an yi bala'i an kare ko bai karuwa. To ni ina ba kan da in shiga, ina ba mutanen mu shawara ku babbaci. Don mai ɓaci mai cewa shege ko ɗan shege ya ko ɗan karo, don haka ku ta tasu. Sun hita daga da'irar karatu, daga da'irar musulunci, ƙa'idar musulunci. Shi musulunci watan abinda Allah ya ce wala watan talmizu anfusakum. Eh? Ko ba haka ce ba? Sannan wala ni tanabazu bil alqab. Cewa mutum shege ko ɗan karuwa mina na saba ma Allah na. To kuka koya kan ahlu sunna wal jama'a wurin karatu ba su ɓaci. In ga mutum ya ɓaci, kila rayuwar shi ta ɗan ta wani wuri, amma ba ƙa'idar karatu ba. To alhamdulillah, ni daɗi na da wannan bawan Allah ya yadda da annabi da ya Isra'i da Miraji ya ga Allah.
To kaga annabi ya san Allah. Annabi ya ce ana akhshakum wa ataqakum lillah. Wallahi na yi ku tsoron Allah. Domin ya yi mu sanin Allah. To kaga tun da ka yadda, kaga nan mu haɗi. Ni na yadda annabi ya san Allah. Kai ka yadda annabi ya san Allah. Malamin da aka karuwa ya yadda ya san annabi ya san Allah. To daga ina Allah zan gaibi? Wanda an ga sani. Daga ina zan gaibi? Wannan hadisi sai zan duk abin da ka yi ka zo kuma ka rusa shi nan, duk mun gami nan, duk mun yadda da annabi ya san Allah. To na ƙare ma wannan, sai ka ƙara nazari. Amma kakkai cikin fushi don Allah, kakkai cikin takaici da haka ne. Ahli sunna da malaman su bai an yi shekara 50 ana bugawa Najeriya. Ba a hushi, ba a hankuri ake da juna. Eh. Na biyu, Malam ya kasa bambanta mana ilimi da gaibi. Shine babban matsalarka. Duk buki-bukan da ka yi, ka kasa bambanta mana ilimi da gaibi. Na ba da misali kuma ka yadda har ka ɗokai ka ƙara bayani su tattu ka kawo, amma ga wata malam ka kasa bambanta mana gaibi da ilimi. Wannan shi ne aikin da na baka wannan assignment. Don Allah ka sake bambanta mana bambancin gaibu da ilimi. Kaga dai manzon Allah ya ce aljanna, ka faɗi wannan kuma yadda, kuma duk ya ga abin da a aljanna. Kaga yana da ilimin da ko bai da? Alhamdulillah. To ka bambanta tsakanin gaibi da ilimi don Allah. Ni na yadda jahili nake, ban ce ma kowa malami nake ba, amma kai da an shugaban malaman duniya ka bambanta mana gaibi da ilimi don Allah. Qadiya ta uku, don ina son in yi bubbuce in wuce in gaba da kai, don bai daga ɓanna min lokaci. Don na gane harkar kawai akwai matsala cikin ta. A matsala ta gaba, a ban kasa gama ayoyin na guda biyu. Alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin wa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama. To wannan aya don Allah sai ka kawo da na kawo, sai in san ka ci kaɗa, ka zan ɗan abin nan bakaniki na ƙwarai. Domin dama shi malamin wa addini bakaniki ne. Sifana guda ba ta gyaran mota sai sifanu da yawa. Sai ka ɗauko waccan, walau kuntu a'lamul ghaiba lattakasabtu min alkhairi wa ma masani su. Don Allah malam sai kai mana ƙa'idar da malamai ka bi. Nan za mu gane kana da adalci kuma kana iyawa kuma ka san karatu. Amma wallahi duk buge bugen da kai bai hishe ka. Saboda ni ka yi ta maudu'in ma abin da aka magana a kai. Annabi ya san Allah. To tun da ya san Allah, abin da ko annabi ya sani, to shi kenan ko ilimi ne. To tun da ilimi ne ko annabi bai ruwan ilimi, kowa ya faɗa ma. Allah ya ba da shaida Alƙur'ani, wa ma huwa anil ghaibi bi dhaninin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله. ‘Yan uwa, malamin Jega ya ji duka. Shi yasa uzurin da ni kuma zan yi maka, akramaka Allahu, da girman kujeranka. Malam Jega, da girman kujeranka. Wato, kai da Malam Habibu Gusau, kauyanci a cikin ilimi shine yanzu matsalar ku. Ba ku waye ba. Wannan shine kawai matsalar ku. Ai malam, na yi maka dukan da har duniya ya tashi baka isa ka warware wannan matsalolin ba. Da kace Allah ba gaibo ba. Duk wannan hujjojin da aka kawo ka kasa warware ƙwaya ɗaya a ciki. Sai dai ka haɗa ka wuce gaba. Tun da kai malami ne ka tumbaza ka sai aka warware. Ai kai ka kawo ayan Law kuntu a'lamul ghaib. Nace a'a malam, ai in ka san wata ayan baka san wata ayan ba. Sai na sake kawo maka ayan da Allah da kansa ya tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Saboda haka akwai lokacin da ake magana da ammawa, akwai lokacin da ake magana da hassawa, akwai lokacin da ana magana akan shari'a. Sannan kuma na kawo maka cewa idan wai sanin abu shi zai fitar da gaibu ya zama ba gaibu ba don saninsa ko labarinsa da kaji, to na ce maka duk duniya ba gaibu. Saboda muna da labarin aljanna, muna da labarin wuta, muna da labarin azaban kabari, muna da labarin tashin alkiyama, kamar yadda muke da labari na sufofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da labarin alkursiyu, muna da labarin al'arshi, muna da labarin kalamu. Sai dai kawai dan ka samu labarin ilimin abu zai ya fita abin daga ba gaibu ba. To ai ba gaibu a duniya. Duk duniya yanzu in ba kai ba mai tabargaza, wa ya taba cewa Allah ba gaibu ba? Yanzu ma maganar da ake fa duk duniya tun daga farkon ta har Abu Sakafo, shi manzo Allah ƙwaya ɗaya da na kawo shine kadai ya ga Allah. Annabi Musa ma Allah ya gaya mana karara, Allah ya ce masa kala lan tarani. Shi yasa na kawo maka misalai, shi Annabi Muhammadu ba maganan cewa ya san gaibu ake ba, shi ya ga gaibun, ya ganta kuru-kuru dukkansu. Dukkansu shi ya ganta. Allah ya ganta kuru-kuru. Hadisi na kawo kuma kai ma ka sake kawo hadisin. Wanda duk wayannan bayanan baka kawo su ba, ni na kawo su a cikin raddin da na yi maka. Hadisin na Aisha da hadisin Ibn Abbas. Kuma da ƙarfin rinjaye da aka yi akan hadisin Ibn Abbas duk na kawo. Saboda haka ina so ne ka fito ka kare wani malami ne a duniya ya ce Allah ba gaibu ba, in ba kai malamin Jega ba. Shasa nake cewa kauyanci a cikin ilimi. Yanzu irin su profesocin da kuke da shi na malamai wanda suka waye ba za su faɗi irin kalmar da ka faɗa ba. Saboda duk mun kai su bango mun ajiye su, ba su isa su yi motsi ba. Kai da Mara Habibu kuna can lungu, kauyanci yake damun ku a cikin kuna karatu irin na irin na zamani su irin na Sheikh Abubakar Gumi. Wannan an wuce wajen, ka dawo sabon zamani. Yawa wannan duk haura yau ma zan daura maka sabon karatu. Shine ma a taƙaice zan yi shi in barka. Dan me? Hauragiya ne. Shi yasa maganan Professor Makari tana kai har yanzu. Idan ka ce annabi bai san gaibu ba, ka ce bai san Allah ba, maganan tana nan har yanzu daram, saboda shi ya ga Allah ido da ido. Shi yasa na kawo maka misali, na kawo maka misali akan cewa misalin da ka kawo, in wani bature ya zo nan Jega garinku, ya zo ya ce akwai fetur a nan, to shi ne kaɗai ya zamanto masa ba gaibu ba. Amma dukkan ku mutanen Jega gaibu ne a wajen ku, don ba ku san da shi ba. To annabi kaɗai shi ya ga Allah, to shi ne kaɗai a wajensa Allah bai gaibu ba. Amma duk mutanen duniya mahajubai ne akan Allah. Duk mutanen duniya ba wanda ya san Allah, kawai labari aka ji. Kuma sai da na sake kawo maka sanin da ka yi wa Allah da sanin da kafirai suka yi wa Allah, dan ka ce mu musulmai, na sake nan ma ka faɗi warwas. Dan me tauhidinka ta tauhidin kafiran duk guda ɗaya ne. Kai ma in an tambaye ka man khalaqa samawati wal arda, zaka ce la yaquluna Allah. Su ma kafiran din abin da Allah ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda, za su ce la yaquluna Allah. Duk sanin da muka yi wa Allah duk wannan ne. In an ce wa halicci sammai, wa halicci, zaka ce Allah. Kafiran ma in ka tambaye su za su ce to wannan sani ne duk aka yi wa Allah. Amma ba wanda ya taba ganin Allah, ba wanda ya san a ina Allah yake, ba wanda ya san siffan Allah, sai wanda ya sanar. Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu Al-Kaza Al-Kaza Al-Kaza. Saboda haka In Allah bai zama gaibu ba, ai duk duniya ba gaibu. Malam Jega. Da Allah ku koma baya ku bar wa yara mashirmanta irin wannan. Kaman zancen ko? Wato in muka ce maganan gemu, gemun da bai san kimar ilimi ba, bai gemun da bai san meye magana ba, ba gemu ba ne. Ba cin mutunci ko zagi, duk duniyan nan, duk duniya ‘yan izala su suka kawo zagi da cin mutunci. Duk duniya kuma kowa ya sani. Muna aka yi dambe da iyaye, aka ci mutuncin iyaye, aka mayar musu nonon da aka sha, ragon da aka yi musu aka yi, aka kafurta musulmai, aka yi cin mutunci, aka yi zagi. Duk duniya ka mun manta. Ai duk ba wanda suka kawo cin mutunci a addini in ba 'yan izala ba. Tsoho ya haifi ubansu su zage shi su yi masa rashin kunya, wannan ɗan izala ya kawo. Babanka ka zo ka saya ki kamar soja ka zage shi, ɗan izala ya kawo, ka gaishe shi. Saboda haka ai in ana neman rashin tarbiyya, wanda malamai daga cikin ku bila adadin sun faɗa cewa mun fi ku tarbiyya da ladabi da girmama na gaba da inda kai mutumin Jega ne, ga Gero Argungun, ina ji shiya guda ɗaya kuke. Ya ce ‘yan ɗarika suna da quality. In shehunsu ya ce to shi kenan magana ya daidai. Ya ce in kana neman tambaɗaɗɗe, in ka samu ɗan izala an gama. Wayannan a bakunan malamai dewa ya fita na cikin Ahlus sunna. Saboda haka in ka ga mun mai da raddi da zafi, mun san me muka yi. In muka mai da shi cikin ladabi, to kai ma ka biyo da mu ta ladabi. Saboda ne fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Ni ba kai wannan matsayin wala in sabartum ba. In kai mun zan yi maka daidai yadda kai ne kawai. Kai ladabi, kai wa Professor Makarin yadda kai magana. Ka dubi professor kana ganin cewa wannan ko a cikin rashin sani ko a cikin wai kaza kaza kaza. Da mu dawo inda zan baka amsa ƙwaya ɗaya shikenan ni zan tafi. Kace duk abin da muke so mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa Annabi Muhammadu ya san gaibu. A'a, muna so ne mu tabbatar akan cewa shehinanmu ma sun san gaibu. To shi yasa nace muku ku kai kauyawa ne a ilimin, ba ku da wayewa. Karatu ne all model. Ai an wuce nan. To ga Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim nan an yi shi shekara 750 da ya wuce. Shehu Tijjani ka shekaru 300 ne da ko makamancin haka da ya wuce. Shehu Ibrahim shekaru wajen 60 ko wani abu ne makamancin haka. Ma'ana kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500 kusan aka haifi Ibn Taymiyyah. Kafin a haifi Shehu Ibrahim da kusan shekara 700 aka yi Ibn Taymiyyah. To gashi Ibn Taymiyyah ya ce ya san gaibu, yana kallon lauhul mahfuzu. Idan ka kai malami to ka fito ka sissinewa Ibn Taymiyyah ya kai kansa matsayin Allah. La ya'lamul ghaiba illa Allah. Law a'lamul ghaiba, to gashi nan laktasu min alkhair wa ma massani su. To saboda ka Ibn Taymiyyah ya kai kansa Allahntaka. Ba shi ne burin maganan ba, cewa muna so mu kai shehinanmu mu ce sun san gaibu, wanda gaibun nan ba wanda ya san shi sai Allah. To malamin je ga sabon karatu. ثم أخبر الناس والأمراء سنة 702 لما تحرك التتار وقصدوا الشام أن الدائرة والخزيمة عليهم وأن الظفر والنصر للمسلمين. Akwai lokacin da yana ba da labari a shekara 702 lokacin da Tatar ta nufi Sham za su yi yaki, sai ya ce annab da'irata wal khazimata alaihim, su za a karya su, za a wargaza su kafirai. Wa annan zafra wa nasra lil muslimina, linjaye da samun nasara to yana kan musulmai.
Wa aksama ala zalika aksara min 70 yaminan. Ibnu Taymiyya ya rantse sama da 70, wallahi tallahi mu za mu yi galaba akan wannan yaƙin. Da yake wanda yake gaya mutanen masu hankali ne. Fa yuqalu lahu, sai aka ce masa kul insha Allah. Ibnu Taymiyya ka ce insha Allah mana, tunda ba kai Allah ba ne kuma baka san gaibu ba. Ka ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce, malamin Jega. Insha Allah tahqiqan la ta'alikan. Insha Allah dole ma kawai Allah zai dan tabbatarwa ne zan fada dan kun matsa min, amma dole abin haka yake, tahqiqan la ta'alikan. Wa samituhu yaqulu zalika qala falamma aksaru alayya, lokacin da aka yawaita mun, kuntu sai na ce musu la tuksiru, kada ku dame ni, kun yawaita mun, kun dame da cewa in ce insha Allah insha Allah, kun dame ni. Wannan maganan da nake faɗa cewa mu za mu yi nasara akan kafiran Tatar, kataballahu ta'ala fi lawhul mahfuz. Allah ya rubuta wannan magana a cikin lauhul mahfuz. Ka fahimci zancen? Annahum mahzumuna fi hazil karrata. Su kafiran Tatar za a karya su, za su wargaza su a wannan yaƙin da za a yi. Wa annan nasra li juyushil islam, sani cewa nasara tana daga rundunar musulmai. Wannan Allah ya rubuta shi a lauhul mahfuz. Ibn Taymiyya dai a karni na 600 da zuwa 700 da wani abu a tsakaninsa da manzon Allah, tsakaninsa da wahayi kusan shekara 600 da yan kai. Balle mu ce Jibrilu ne ya zo ya gaya masa, balle mu ce ko annabi ne ya gaya masa. Magana nan babu aya babu hadisi, ya ce Allah ya rubuta shi a lauhul mahfuz. To malamin Jega, in ka isa ka haihu ɗa mai ilimi da ka dangana mana sharri cewa duk kwakwarinmu mu kai tabbatar da mu tabbatar da gaibu manzo Allah a ce ko cewa ya san gaibu ne saboda muna so mu kai shahinan mu ma mu ce sun san gaibu. To kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500 Ibnu Taymiyya ya ce ya ga lauhul mahfuz. A ina ya gani? Kaga Ibnu Taymiyya makaryaci ne. A ina ya san gaibu? Hatta malamin da ya yi masa sharhi a kala shaihu fi hashimi wa hal ittala ala ma fi lawhul mahfuz, shin ya leka ne lauhul mahfuz ya ga wannan magana? Haka malamin a sharhan ya ga ya faɗa. Saboda haka mu dawo kasa. Wa qala marratan, Ibn al-Qayyim ya ce wata rana ya ce yadkhulu alayya ashabi wa ghairihim. Ibn Taymiyyah ya ce sa abokanai na da wasu su suna shiga min wajena, fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuruha lahum. In na gansu ina kallon abubuwa a fuskokinsu, ma'ana abin da suka kuddura a zuciyarsu. In suka shiga wajena, Ibn Taymiyyah zan ce wane yana da niyan zai aure, wane yana so ya yi tafiya, wane yana so ya je noma, wane dazu shinkafa ya ci da kaza. Duk in na kalli fuskar su na san abin da suke kuddurewa da shi, amma la azkuru halahum, ni bana gaya musu. Ibn Taymiyyah yake magana, ya san abin da yake cikin zuciyar mutane amma baya gaya musu. Wa yake tabbatar da magana? Almajirinsa Ibn al-Qayyim Jauzi. Shasa nace ku kauyawa ne a cikin ilimi, ku yi gefe. Wayannan da suka zama profesoshi da doktoci mun kure karyansu, yanzu ba za su fito su yi irin wannan magana ba. Ko kuma saboda kauyanci ba ku san madafar ba. Wannan ire-iren wannan karyan ya wuce. Ka zo ka ga mutane annabi bai san gaibu ba. Yanzu misali guda ɗaya da ka kawo ba na baje ka ba, in ka isa da ka taba shi mana. Ka ce inda Annabi Muhammad sallam ya san gaibu, ya za ya bar Madina ya tafi Hudaybiya? Ya ce to ai a nan ba manzan Allah zaka tuhuma ba, Allah ne dungurungun zaka tuhuma. Dan Allah ya ce la tadkhulanna al-masjid al-harami insha Allah aminina muhalliqina ru'usa wa muqassirina. Allah ya faɗa za su shiga. Kuma Me yasa Allah bai gaya wa masoyinsa manzansa cewa tafiyan nan kar ku yi, in kun je ba za ku shiga ba ne? Kaga wannan jahilci ne, jahilci ne. Saboda haka a cikin tafiyan akwai izina, akwai karatu, akwai abubuwa da dama. Shi yasa Allah ya bar masoyinsa ya tashi ya tafi har Hudaybiya. Allah ya san ba za su shiga ba, amma ya bar su sun tafi. Yanzu kake tuhumar manzon Allah, me yasa inda ya san gaibu ba zai tashi ba? Kuma da aka tambayi manzon Allah, sai na Umar ya Rasulullah, kai fa kace za mu shiga Makka, za mu yi kaza, za mu yi kaza, ya kuma za mu zo ka ce mu koma? Yace ya Umar, na gaya maka a shekarar nan za mu shiga. Kaga manzala dama ya san ba za a shiga, yace na gaya maka a shekarar nan za mu shiga. Bai hakura ba, ya zo ya ce sai na Abubakar, anya lamarin abokinka nan ya Abubakar, ya zai ce mana za mu zo mu shiga Makka da kaza kaza da kaza, kuma yanzu ya ce mu koma. Sai na Abubakar as-Siddiqul Akbaru ya sake ce masa, ya gaya maka a shekarar nan za a shiga. To wani irin hankali ne, ina ilimin? Mu je. Fa qultu lahu aw gairi, nace masa Ibn al-Qayyim, sai nace masa ko kuma wani na ya gaya masa, law akhbarta, ai da zaka dinga ba su labari lokacin da abokananka suka shigo nan, kaga abin da yake zuciyarsu, kai wane kai fa ganiya abin da ka zo da shi, kai maka wannan ka gaya masa, inda zaka gaya masa, ai da zaka gaya musu. Fakala sai Ibn Taymiya ce, a turiduna an akuna ma'arifan kama arifatul wata, kuna so ne a ce mun nima boka? Wato shi ya san bokancin, amma bai ya so ne a tuhume shi da bokanci. Ai in na fara fada za ku ce mun nima boka. Wa qultu lahu yawman, Ibnu Qayyim dai bai hakura ba, wata rana sai ya ce masa, law amaltana bi zalika lakana ad'a ila al-istiqamati was salahi. Inda zaka mu'amalce mu da haka, ka dinga gaya mana abin da yake cikin zuciyarmu, to za mu samu istiqama, mu yadda kai ka san gaibu, mu yadda kai ma ka kai tambi wali ne, kai ma ka zama Allah. Faqala la tasbiruna ma'i ala zalika jumu'atan aw qala sharan. Yace ai na fara gaya muku abin da yake zuciyarku, to ba za ku hakura ku zauna tare da ni ba ko sati ɗaya ko wata ɗaya. To da ya ga Ibnu Taymiyyah, wato ya sani kar ne ya fara gaya musu gaibu su wase su bar shi, shi kuma yana so almajirai su taru a wajensa. Yace za ku wase ku rabu da ni, ba za ku yi haƙuri ku zauna sati ɗaya ko wata ɗaya wajena, za ku ce mun yi boka ne ku gudu. To da ya tabbatar Ibnu Qayyim, ko da ya ce wa Ibnu Qayyim shi Allah ne, Ibnu Qayyim ba zai musu ba. Ya san shi ya samu istiqama, ya riga ya tabbatu, ya yi fana'i a cikin Ibnu Taymiyyah. Wa akhbarani gaira marratan bi umuri al-baqinati tahtassu bi mimma azamtu alaihi wa lam yantiq bihi lisani. Ya san Ibnu Taymiyyah ba zai gudu ba, sai ya kebe ni, inji Ibnu Taymiyyah. Wa akhbarani gaira marratan, ya bani labari, ya sha bani labari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ibnu Taymiyyah ya bashi labari, inji Ibnu Qayyim a cikin Madarijus Salikina. Bi umuril ba'inati, kaji, bi umuril ba'inati, ya sha gaya min al'amura na ba'ini, na gaibu, tahtassu bi, ya kebe ni ya gaya min. Mimma azamtu alaihi, abinda nayi niyya zan aikata, amma walam yantiq bihi lisani, amma ban taba gaya wani a duniya ba, a zuciya na ta kawai na kundura zan yi wannan abun. Sai ya ce ɗan ka yi mu, ka yi niyya za ka yi abu kaza, za ka yi niyya za ka, ni kuma a duniya ban taba furta wannan abun a harshe na ba. To su waye ne suke so su kai malamansu su ce malamansu sun san gaibu? Saboda haka kai baka da karatun da bagardama ne. Wannan kalar da ita izala fa ta riga ta kare da wahabiyanci. Wa malam ka koma kawai in za ka karantar danka a kawaidinka da ahadinka, wannan rikicin da kake so ka shiga kayi kaɗan, baka waye ba ne. Wayayyun malaman ba sa taba wannan ɓangaren, saboda me? Karyar su ta sha karya, ba su isa su kare ba. In kuma kai ka haifu, Ka fito ka kare abin da Ibnu Taymiyyah yanzu ya faɗa, ya san gaibu, har ya kebe Ibnu Qayyim ya gaya masa gaibu. To mu je gaba, har yanzu bai kare ba. Wa akhbarani bi ba'd al hawadith al kibari tajri fil mustaqbal. Kai Ibnu Qayyim ya ce ni fa ya kebe ni ya bani labari sashin abubuwan da za su faru manya-manya a gaba, a gaba fil mustaqbal, a gaba manya-manyan abubuwa na gaibu nan gaba za su faru manya-manya. Ibn Taymiyyah ya kebe ni, in ji Ibn Qayyim, ya gaya min in ka rayu abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Amma walam yu'in auqata, bai ce min a shekara kaza 2024 19 kaza, bai gaya min ba. Amma idan ka rayu za ka ga abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Shi yasa Wahabiyawa sun ajiye Ibn Taymiyyah ne a matsayin annabinsu. Wai su suke gayawa 'yan ɗarika karairayi. Wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru baqiyatuha. Yace na ga sashin abubuwan da Ibn Taymiyyah ya gaya mun, in ka rayu zaka ga abu kaza zai faru, zaka ga abu kaza zai faru. Yace kuma ya faru, na gani sashin abin da ya gaya mun din. Wanda ba su faru din ba yana da yakini. Kaji Ibn Qayyim yana da yakini, ya ce su wa na antaziru bi badiha, ina sauraron sashin da ba su faru ba nasiman saboda na tabbata za su faru. Shi yasa nake cewa duk duniya, duk duniya, tun daga Ibn Taymiyyah har ka zo na ba wani Ahlus sunna, duk makaryata ne, duk cikakkun yan bidi'a ne, mushrikai ne, kafirai ne. Kawai sun raina Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Su ce shi mutum ne kamar su, shi bai san gaibu ba, amma ga malamin su ya san gaibu. Saboda haka malam Jega, mu ajiye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin duk tarkacen ku. To zo ka kare Ibnu Taymiyyah ma ya san gaibu, ya san zuciyar mutum, ya san abin da nan gaba zai faru. Da kare ba. Na ƙarshe sai Ibnu Taymiyyah ya ce wa ma shahadahu kibaru ashabihi min zalika adu'afun adu'afun ma shahadtuhu. Yace kai abin da fa manyan manyan almajiran Ibnu Taymiyyah suka gani, ya ce wallahi tallahi ya fi abin da ni aka gaya mun, na fi abin da ni na gani. Wa ma shahadahu kibaru ashabihi, abin da manyan manyan abokan Ibnu Taymiyyah suka gani wanda aka gaya musu na gaibu, to ya ninka nawa adu'afun adu'afun ninkin baninki ma shahadu ni abin da na shaida na gani. Saboda haka idan ka haifu, Ibnu Taymiyyah ya ce ya san gaibu, kuma ya gaya wa Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim ya ce ya ga sashi, yana jiran sashi. Ya ce kai manyan sahabban sama abin da suka gani na gaibu wanda Ibnu Taymiyyah ya gaya musu, ya ce sun ninka nasa so dubu. Abu afun abu afun ninkin ba ninki. Ya sa karatun raba gaddama ya fita, ba malamin da ya isa ya mana wargi. Malam koma gida, yara koma ka je ka zauna. Wannan fegen wallahi ya fi ƙarfinka, wannan fegen ya fi ƙarfinka. Wani ya zo ya ce mana Allah yana kan sama a zauna, wannan ya fi ƙarfinka. Sai ka zo ka cewa mutane Allah ba gaibu ba ne, kawai dan kana so ka kore cewa annabi bai san gaibu ba, har ka zo ka kore gaibun Allah. To in ka kore gaibun Allah, ai a duniya babu wani gaibu. Har na kawo maka bayanin in muka ɗauki irin wannan abin da ka faɗa ɗin nan, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghaiz wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri ma za taksibu gadan wa ma tadri ma za wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Nace duk idan haka ne, duk muna da labarin su ga abubuwan da ya faru ga muna duka in za mu bi shi. Inna Allah indahu ilmu sa'a, na kawo maka bayanansa, me yasa baka tauna su ba? Ka isa malam? Wallahi baka isa ka tauna wannan nukudan da na tattauna maka su, wallahi za ka yi shekara baka iya warware su ba, baka isa ba. Da in ka isa ka yi shi one by one bana. Ana kariya ya kare ba. Wallahi tallahi Duk cikin gaibun duniya, wannan shine ittifakan abin da duk duniyar malamai suka tabbatar, gaibu babba shine Allah. To manzon Allah ya ga Allah. Sannan sai ka zo ka irin su aljanna, wuta. Na ce to kai ma yanzu ma ka yarda na kawo wayannan bayanan. Manzon Allah har cikin aljanna ya shiga. To kaga tunda ya shiga ba gaibu, ba wani gaibun da bai sani ba. Ya shiga wuta, kaga ba gaibun da bai sani ba. Kai an nuna masa, an yi masa faretin tashin alkiyama, kaga ya gani. To me ya rage? Me abin da bai sani ba na gaibu? Hadisin Jibrilu tun a wancan lokacin duk abin da zai faru ila qiyamus sa'a duk manzo Allah ya faɗa. Har na kawo maka cewa ba fa manzo Allah ba, Sayyidina Abubakar ya faɗi matarsa tana da ciki kuma tana da abin da mace ce za ta haifa. Ba sikani ba komai. Sayyidina Umaru yana kan mimbari ya yi magana da dakarunsa a wata uwa duniya. Sayyidina Usman sahabi ya shigo masa yake cewa me yake faruwa ne mutane suna shigo mun da alaman zina. In ban manta ba Anas dan Maliku ne ya ce a wahayi ba'du Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wahayi ne bayan manzon Allah kuma? Sai na Usman ya ce ba wahayi ba ne, ya ce firasatul mu'minina ne, wattaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Shi ma Ibn al-Qayyim a ƙarƙashin wannan firasan ne ya kawo wayannan maganganun gaba ɗaya, cewa har ya zo kan ai Ibn Taymiyyah ma ya san gaibu, har ya ga lauhul mahfuz. A ƙarƙashin wannan ne wata ko firasatul mu'min fa innahu yanzuru, a ƙarƙashin wannan hadisin ne ya kawo duk wayannan maganganun har ya zo ya kambama malamin sa. To saboda haka koma gidanku malam, koma abin da kake tuhumar mu ƴan ɗarika din ko ga a cikin gidanku, koma ka gyara, koma can. Saboda kan raba gaddama ta fita, ba wani malami da zai sake mana wani wargi. Subhanakallahumma wa bihamdika.
مصطفى كفاني مكر الماكرين وكيدهم، كفى ضر والبأساء عني والجفا. وألزمني ذكر الحبيب ومدحه عليه صلاة الله ما شارك الأفا. عليه صلاة الله كالقدر والعصا وكالرمل والأوراق ما دام مكتفى. وكالقدر والمقدار بدنا وظاهرا مدى الدار يا من قاد لي كل مصطفى. محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه وارحمنا وشرفا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كفاني شرور الجن والإنس من نفاد البغي والأسواء بالنور مصطفى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كفاني يا مكر الماكرين وكيدهم، كفى ضر والبأساء عني والجفا. لا إله إلا الله. وألزمني ذكر الحبيب ومدحه عليه صلاة الله ما شارق الهفا. لا إله لا إله إلا الله. وقالقدر والمقدار باطنا وظاهرا مدى الدار يا من قاد لي كل مصطفى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه وارحمنا وشرفا. لا إله إلا الله، لا إله. تجلى له ذات العليات ساجزا بعين الأما والطمس موبا ومضعفا. لا إله. فتمامه رب الكريم أحبه وأكمله إسا ومانا وضعفا. أباه وأجداه وقرب ذاته لحضراته الأليا وأعطى ونيابا. فهو أول التوحيد، أول قابل تجلي ذات الحق زازا ربربا. إلا الله، لا إله. وأول موجود وأول خادم وأول مدوم أطيع ومضعفا وأول مذكور وأول ذاكر وأوفى لنا إركا سريا مشرفا. به بان سر الكائنات، فآدم فنوح فإبراهيم فالكل أضعافا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فموسى فعيسى ثم إبي محمد به ولهيه حمل الأمانات والوفاء. إلا الله، لا إله إلا الله. وما ريء من خير الأنام محمد، وما ريء من خير الأنام محمد سوى زله ما إزلال مشكفا. لا إله إلا الله، لا إله. وما ريء من خير الأنام محمد سوى زله ما إزلال مشكفا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بغار حراء قد أتته رسالة من الله ما جاءه متأكفا. إلا الله، لا إله إلا الله. فجاء نذيرا داعيا ومبشرا وأرشد من قد كان قبل تعصبا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وصلى وصام صيف حج مجاهدا وزكى وشاد الدين والكون شكبا. إلا الله، لا إله إلا الله. وجاهد فكرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال به تكشفا. إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا يا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله. وجاهد بيرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال فيه تكشافا. إلا لا لا إله إلا. كذلك أسرافيل جاء كذلك عزرائيل للحرب لفافا. إلا لا لا إله إلا كذلك عزرائيل جاء مبارز. كذلك عزرائيل للحرب لفافا. إلا لا لا إله إلا ب5000 أتوه بشارة وناصره المولى البرايا وقد كابا. إلا لا لا إله إلا أبو بكر الآل الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق بي من سبا وعثمان ذو نورين واسن وقد أتى علي أبي سبطين كالليس مجرفا. إلا لا لا إله إلا وطلحة سعد والزبير سعيدهم ونجل لأوب ثم آمر من وفى. فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى. لا لا إله إلا بكسركم الأصنام جبر قلوبنا وشيتم منار الحق آلا وأشرافا. إلا لا لا إله إلا أيا الله يا رحمن يا حي واهبي أقم بي أركانا لدينك زتيبا. إلا لا لا إله إلا أراجي ورا بالبيت منك تداركا لقرن وأرجو دار منك تعطوبا. إلا لا لا إله إلا رجائي كبير واسع دون فضله. أيا رب فضلا منك لطفا تلطفا. إلا لا لا إله يا الله.